إلا بتوفيقك، فأمدني بمدد من عندك. أنت مولاي ونعم المولى ونعم النصير. أنت مولاي ونعم المولى ونعم النصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau muna 11 kenan ko ga watan al-Muharram, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 9 ga watan 8, shekara ta 2022. Muna nan dai a cikin littafin Sunan Tirmizi, Jami'ul Imam Tirmizi. Sannan muna nan a cikin Abwabu Salati ar Rasulillah. Za mu tashi babi na 130 yau, shine babu ma ja'a fi ayyul masajidi afdalu. Babin da ya zo zai maka jawabin, an gane, ba da jawabin amsar wanda ya tambaya, ya tambayi Annabi ya ce: ayyul masajidi afdalu? Wani masallatai ne daga cikin masallatan duniya, wani masallaci ne ya fi falala? An gane, falala wajen ibada a cikinsa, daraja da ɗaukaka a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wani masallaci ne ya fi falala? In ka je kai ibada, ya fi ko ina ka je kai ibada a cikin wannan masallaci. An gane, shi ne ma'ana nan ƙauluhu da ka ce ayyu fi ayyu fi ayyul masajidi afdalu. Ba a cewa fi ayyi. Idan ka gani a rubuce ana kama an ce fi ayyil masajidi afdalu, kuskure ne in ji malam, domin mubtada ne. Ita ayyu ɗin nan a nan mabaniya ce, saboda jimla ce mahakiyya, jimla ce ta hikaya. An gane, idan ayyi ta zo fi mahallil hikaya, to za a batta a matsayin mubtadanta. An gane, kuma mabaniya ce alal me? Alal rafa'i. An gane, saboda haka ayyul masajidi ya zama mubtada, afdalu shine labari. Fi ɗin nan ba za ta yi aiki ka ce fi ayyil masajidi ba. Idan ka gani a wata nusahar ma za ka gani an ce fi ayyi, wai sun hukunci da cewa fi ɗin nan tunda ayyi ta zo, fi ta zo, sai a yi maki sara. Kuskure ne. Dan Allah ana ganewa ko? Eh, ba shi da mahalli al-irabi. Sai dai ka ce fi ayyul masajidi afdalu, ai ma'ana babi ne da zai ma bayani akan amsar mai tambaya. Wani ne ya tambaya, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce ayyul masajidi afdalu, wani masallace ne ya ba falala? Shine sai Annabi ya bashi amsa. حدثنا الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك. Ina da isnadi biyu dan ya ce ha ya canja isnadin kenan, wato malamansa akwai Ansari, akwai kuma wa haddathana Qutayba, shi kuma an Malikin, kai tsaye daga Maliku din, an Zaid bin Rabahin, dukkan su sun rawaito ne daga Zaid dan Rabahin. Ubaidillah bin Abi Abdullah al-Agarri an Abi Abdullah al-Agarri, daga Abi Abdullah al-Agarri din, ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ya ce salatun, sallah. To kowace irin sallah ake nufi ana, domin na kira ce, ina fata an gane, allati tufidul umuma, sallar ta farilla ce ko ta nafila ce, fi masjidi hadha, kowace sallah, ma'ana sallar nafila ko sallar farilla, idan mutum ya yi ta a cikin masallaci na wannan, khairun, masallacinsa dai na yanzu, khairun, to shi ya fi alkhairi, min alfi salatin, da mutum ya salla 1000. Sallah ta farilla kai to ta fi sallah 1000, sallah ta nafila kai ta fi sallah 1000, fi masu wahu, da kai ta a wani masallaci ba na Annabi ba, illa la masjid al harama, sai masallacin harami kawai. Masallacin harami ya linka na sayyidina Rasulullahi, shi 100,000 ne, shi kuma wannan 1000. Kaga masallacin harami a nan kai tsaye fi na Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan falalarsa, darajarsa, yin ibada ciki. Sai yasa ga masu wayo sun fasa su je can su daɗe, ba ka ce bari ka tafi Madinan daɗe a can ba. Ina fata an gane, saboda hankalin da falalar can, in kai sallah ta farilla ko ta nafila ta fi kai sallah a kowane masallaci 1000. Masallacin Allah shine harami, in kai kuma in kai sallah ta farilla ko ta nafila ya fi kai a wani masallacin shi kuma 100,000. 100,000 ya yalinka 1000 mala. Dan Allah ana ganewa.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce salatun, sallah, ai ma'ana jama'a na ga muku a nan kowace irin sallah, ta farilla ce ko ta nafila ce, saboda na kira ne abun. Fi masjidi hadha, a masallaci wannan, a masallaci na wannan, khairun, shi yafi alkhairi, yafi falala, yafi lada, min alfi salatin, daga sallah 1000, fi ma suwahu, a cikin waninsa, illa la masjid al harama. To ya toge, ya ce sai masallaci na harami, shine masallaci na Allah. Akwai ruwa da ya ce mana shi kuma wannan, an gane, shine sallar 100,000, kamar yadda za mu ji a nan wajen. Ana Abi Hurairah, ta an karbo daga Abi Hurairah, anna Rasulallahi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kala, ya faɗa ya ce salatun, sallah ta nafila ko ta farilla, fi masjidi hadha, a masallaci na wannan. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce yan bagi ashe kenan ya kamata an yi harsal musalli, mai sallah ya rinka kwaɗayi, ya rinka tsananin san ala salatin, ya sallah fil mawdi'i alladhi kana fi zamanihi, a daidai gurin da masallacin Annabi yake a daidai zamanin sa, duna ma zida fihi ba'dahu, banda inda aka ƙara ɗin nan, banda ƙari. Li'anna tad'ifa, domin linkin nan ba linkin nan, lillin kaladan nan da aka faɗa, innama warada fi masjidihi, ai ya zo ne akan masallacin sa. Wa qad akkadahu, kuma Annabi ya ƙara jaddada ƙarfafa jawabi, bi qawlihi hadha masjidi hadha, bi khilafi masjidi Makkata, sabanin masallacin Makka, fa innahu, domin shi masallacin Makka, duk fa Imam Nawawi ne ke wannan faɗan maganar, ni kuma nake ma tsakuranta, dan Allah ana ganewa nake fassara ma ita. Fa innahu yashmilu jami'a Makkata, ya ce banda masallacin harami, domin shi masallacin harami ya tattare dukkan ainihin wato duk ƙarin da aka yi, shi ma masallaci ne. Kai bal sahha, kai ya inganta ma, annahu ya ummu jami'al harami, inji ba Imam Nawawi. Kai duk ma harami in kai sallah wai daidai yake da kaman masallaci, a magana fa Imam Nawawi, ba sai lalle cikin masallacin ba, domin harami a Maka, in an ce harami akwai duk inda aka ja musu layi, ai ba ko ina ne harami a Maka ba. Dan ka tun daga Jidda ma za ga an ce haza haddul haram, to daga nan harami ya fara. Za ga sun sa wani dogon fula haka, dogon fula akan titi, sun sa ɗaya daga nan, ɗaya daga nan, yayin da za ka fito daga Jidda ba, dan Jidda kaga ba harami ba ce, an gane, yasa duk wanda suke so su yi dan wani dan tambelan su ma su tafi can, an gane, saboda yi harami ana ainihin tsoron wannan zunubin da za a samu. Dan Allah ana gane da kyau ko? To in ka taho kafin ka shiga Maka za ga an sa manya-manyan fuloli haka a bakin titi, ka ringa lura, za ga ya rubuta haza bidayatul haram, daga nan harami ya fara. To a maganar Imamun Nawawi, wai daga inda ka shigo nan ma an kai sallah tana da wannan falala. Kaza zakarahu al-Hafiz, ya ce haka al-Hafiz ya kawo wannan maganar ta Imam Nawawi a cikin Fathul Bari, wa sakata anhu, kuma ya hiru bai tattauna ba. Yace qala al-qari, al-qadi qari ya faɗa fil Mirqati, a cikin Mirqati nasa, littafin da yayi ainihin wato Mirqatul Masabihi ake ce mata, sharhin hadisai ne, hadisai ne da ya ɗauka ya musu sharhi. Yace wa qad wafaqa an-Nawawi as-Subki, Imamu Subki ma ya tafi akan ra'ayin Annawawi, Annawawi ko Annawawi, wa ghairuhu, da waninsa, amma wa ataradahu Ibn Taymiyya. Yasa nake so mu tattauna mas'alan, dan Allah ana ganewa. Ibn Taymiyya ya ce a ba daidai ba ne wannan magana da suka faɗa, ba haka ba ne. Wa adala fihi, ya kuma tsawaita jawabi akai. Wal Muhibbu Tabari, Muhibbu Tabari ma ya ce ba daidai ba ne abin da Imam Nawawi ya yi, ba haka ba ne. Wa awrada afaran, su biyun nan duk sun kawo wasu maganganu na sahabbai da wasu ayyuka na sahabbai, istudilla biha, da suka kafa hujja da ita akan cewa me, bi annahu sallama fi masjid Makkata, cewa Ibnu Taymiyya ya ce abin da Imam Nawawi ya faɗa akan masallacin Makka, da ya ce ƙarin hadda ƙarin da aka yi wa a masallacin Makka yana nan a matsayin harami, ba haka ya ce ba? Ya ce wa yashmilu, ko ba haka ba ne? Ya yarda da cewa ƙare-ƙaren da aka yi ta yi a masallacin Maka wannan daidai ne, duk inda kai sallah daidai ne, kana da wannan falalar. Imamu Ibn Taymiyya da Muhibbu Tabari duk suka ce sun sallama ana. An gane awa an ga annal mudha'afa la takhtasu bima kana mawjudan, ƙari na wannan falalar da ake magana bai keɓanta a asalin masallaci ba a zamanin Annabi, dan zamanin Annabi masallacin harami shi ma ɗan kaɗan ne, daga baya aka yi ta ƙara ƙare, an gane, duk shugaban da ya zo shi ma ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, yanzu an ƙara yana cin wajen miliyan 3 ma masallacin harami.
Wa bi anna al-ishara fil hadith innama hiya li ikhraj ghayrihi min al-masajid al-mansuba, domin hadisin haka ya nuna. An gane da kyau ko? Ko ina dai banda shauran masallatai ne, haka ya nuna. Wa bi anna imama Malik, domin an tambayi Imamu Malik an zalika akan haka, fa ajaba bi adamil khususiyya, shi ma sai ya amsa da cewa ai lallai ko ina inda an ƙara masallacin nan yayi, banda inda asalin yake a zamanin Annabi. Wa qala li annahu akhbara bima yakunu ba'dahu wa zuwiyat lahu al-ardu fa'alima bima yahdusu ba'dahu, walaula hadha mastajaza al-khulafa'u ar-rashiduna. An gane da kyau ko? Sai ya ce to amma idan an zo masallacin Annabi ba, sai ya ce masallacin Annabi shi ma Annabi yana nuna hadda ƙarin da aka yi, har ƙare-ƙaren da aka yi. Domin me ya ce idan ba don haka ba, laula haza mastajaza al-khulafa'ur rashiduna, da khulafa'ur rashiduna, sai da na Umaru ko sai da na Usmanu ko da su sai da sabon Annabi, da ba su halatta ƙarin nan da su ma suka yi ba. Idan da magana Imamu Nawawi tana nan akai, inda da ya ce a inda yake a zamanin Annabi ne, ai da sai da na Umaru bai makari ba kuma ya sallah a ƙarin, da sai na Usmanu bai makari ba ya sallah a ƙarin. Yasa na tawo da wannan takaddar yau din, daman na dakatar da ita ne sai mun zo wannan hadisin. An gane da kyau ko? Cewa gashi garin ba ku rarraba din, waɗansu ne suka ce zai yi ai tsakanin din, ina na je suka ce zai yi ai tsakanin nan bayan littafin din, to shine aka yi tsakanin din, saboda wani an rarraba mutum zai fi ganewa, a dan rarraba kowanne ya dan gaggani. Ina fata an gane. Idan za mu yi bayanin sai an dan fi ganewa. Sun ce kwanaki mun yi bayanin waɗansu duk ba su gaggane ba, tunda babu takardar a hannunka, ko ba haka ba ne? To wannan wanda na yi guda 20 ne na yi, saboda kowace ɗaya nan ya yi min akan ₦50 ne. To akwai waɗanda sun ba da 500, to ni ma kuma na ba da 500 ɗin, sai muka yi guda 20. Ina fata an gane ko? Kowanne a nan ya mana, tunda mai jakkala ce, akan ₦50 50 ya mana. Ka babbayar nan mana, ga ta yi yawa a nan wajen, kuma so ake kowa ya ɗan gaggani. Ka gane? Ai nan ɗaya ta ishe ku, kai ma ka ƙara bayarwa. Ka gane? A ƙara bayarwa nan haka, waɗansu su ma ya su ɗan gaggani, ko kuwa nan haka, yawwa, kuma ya ku ɗan gaggani. To idan ka kalla, duk da cewa ta ɗan yi ƙaranci ɗin, kamata ya ce ta ɗan wadata inda kowa zai fi gani sai ya fi ganewa. Ina fata an gane. Idan ka lura gashi can inda ya ce almasjidin Nabawi Sharifu inda bina'ihi, yayin da aka gina shi a shekara ta farko, shine za ka ga yama wani zane, yama wata ainihin kala ɗin nan, gashi nan ya ce shine kamar pink kala, pink kala shine gashi nan a tsakiya, daidai tsakiya. An gane? To shine daidai sanda aka gina shi. Ba shi da yawa, za a ga fulolin in ka irga za a ga sun fara daga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Ma'ana duk wannan ɗige-ɗigen da kake gani fuloli ne, su ne irin wannan fulolin na masallaci, don ka gane. Ina fata an gane. Duk wannan ɗige-ɗigen da ka gani, baka ga a ciki shi na asalin ɗin can lambawan na farko kenan da aka ce an gina shi a ainihin shekara ta ɗaya bayan hijira, tunda ba san ɗauka daga hijirar Annabi ba, ai Annabi yana zuwa Madina aka gina masallacin ko? To ka lura za ka ga akwai kala ta pink ga ta nan, shine ɗan zagayayyen nan, to shine a zamanin Annabi ba, shekara ta farko. To ga nan a shekara ta bakwai sai Annabi ya ƙara shi, shine ƙarin da aka fara yi masa, shine ya ce at-tawsi'atul ula, ƙari na farko fi ahadin nabiyyi, sai ya ce a zamanin Annabi. Gashi nan shine za a ga shi kuma mai kalar brown kenan, gashi nan mai kalar brown da ta zagaye na asalan din. Kuna ganewa? Ta zagaye na asalan din. To in ka irga shi kuma za ka ga fuloli goma goma ne. Wannan fulolin gaba ɗaya, an gane, har zamani daga shekara ta farko zuwa shekara ta bakwai da Annabi ya makari, to fula 100 ne, fula 100 ne in ka irga. Domin daga nan wato tsayinsa fula 10 ce, daga faɗinsa fula 10 ce idan ka irga. Su ne za a ga a masallacin Annabi fulolin ƙanana ƙanana ne. Su ma sun wannan ne don a gane hikimar nan ne asalin masallacin Annabi. Duk inda ba nan ba kuma za a ga fula ce ɗirka ɗirka, manya-manyan fuloli ne. Don Allah ana ganewa? Nan ɗin nan da nake kwatanta ma gashi fuloli 100 ne. Na fata an gane. To wannan fulolin, wannan ɗage-ɗagen na ce ma fula ne. To shine maganar da yanzu Imamun Nawawi yake yi, Sai in anan ne kai sallah ka samu wannan falalar, kaga ba zai yiwu ba. Da kowa in ya sallah kenan bai da wannan falalar. Dan Allah kuna ganewa? Kuma rububi a rinka yi, inda in baka yi sallah nan ba babu. To ku kalla inda ainihin Shaykhul Islam yake ƙara bashi raddi, shine ka lura daga ainihin wato yalo, gashi nan akwai ƙarin yalo ko yalan nan, an gane? To ƙari ne na Sayyidina Usmanu, na Sayyidina Umar, gashi nan. Sai ya ce at-tawsu'atu saniya, ƙarin da aka fara man na biyu, fi ahadi Umara, a zamanin Sayyidina Umaru, shine a shekara ta 17 bayan me? Bayan hijirar Annabi. Shine wannan ainihin yalo din, gashi nan. Gashi nan sun yi ne daga ɓangaren, ku kalla, ɓangaren za a ce arewa da ɓangaren yamma da ɓangaren kudu, don masallacin Annabi na kallon kudu ne. Dan Allah kuna ganewa? Kudu shine alƙibla. Haka kenan yanzu in kai a haka, dan Allah ana ganewa? Kalli takardar nan haka. To nan ne alƙibla a masallacin Annabi a Madina. Ba kamar mu ba yanzu, mu muna me kenan? Muna yamma da me? Muna yamma da Maka, sai sa muke kallon ina? Gabas. To shi Annabi yana me? Yana arewa da Maka. Madina tana arewa da Maka, sai yasa suke kallon ina? Kudu. To in ka kalli takardar a haka, kaga ya makari ne gabas ko ainihin ɓangaren kudu, ɓangaren yamma, ɓangaren arewa. Wannan shine ƙarin sai da nawa? Sai da na Usmanu. To sai ka kalli kuma sai da na Umar kai, sai ya ce ka kalli orange, ga wani kala nan na orange ko, shine at-tawsa'ati salisa fi ahdi Usmana, a shekara ta 29. Kaga shine shi kuma inda ya mamayo ko ya taho, shi ma ya ƙara ɓangaren me? Ɓangaren alƙibla. Ya ƙara ɓangaren me? Ɓangaren kudu, ɓangaren yamma, ɓangaren arewa ko, an gane? Shine mai orange. To waɗannan ka kalli can, ga wani ɗan kamar ɗan zane-zane nan da aka ɗan zana maka. To nan ne fa inda yake mihrab, irin nan ne. Ko kalla mana nan, irin nan ne. Shine har yanzu nan liman yake tsayawa yayi sallah. To da sallar liman bata yi nan ba, da bata karbu ba. An karɓo maganar Imam Nawawi, ya ce kuma su sayar na Umar din da sayar na Usmana, ina suke sallah? A ƙarin su suke sallah ko? Domin su suke jin sallah. In sun ja sallah, ka kalli can wajen, ba ka ga dan ma dan wani dan zane zane ba, dan alamar wannan gurin. Dan Allah kuna kalla dan alamar wannan gurin, ba na liman yake tsayawa ba? To ai nan sai na Usman ya tsaya ko anan sai na Umar ya tsaya ya ja sallah, ko ba haka bane ko? Shi yasa ake ce makarin Usmani. Zaka da an ce ainihin mihrabul Usmani, haka za ga rubuta, wato inda sai na Usmani da ya ƙara ainihin ya rinka tsaya yana sallah. Da lallai falalan nan a ƙarin Annabi ne kadai, ana Annabi ne kadai. Shine abin da yanzu Shehul Islam yake faɗi, yake cewa da sayyidina Umaru da Sayyidina Usman da ba su halatta ƙari ba, da haka za a bar shi har yanzu. Sai dai ka ji an ce an ƙara bayan sahabban Annabi, bayan tabi'i tabi'i na ma. Dan Allah ana ganewa? Sai ya ce wannan magana ta Imam Nawawi, kai da kanka yanzu ka gane ba daidai bane. Dan Allah ana ganewa? Eh, lalle hadda ƙarin nan da ainihin sahabbai suka yi, da aka yi ta tayi, aka yi ta tayi, idan ka je kai sallah zaka samu wannan falalar ta daidai yake da kayi sallah ainihin wato mai falala 1000, ta fi sallah 1000 da kai a wani masallacin Annabi. A ko ina idan ka shiga masallacin Annabi kai sallah har da ƙarin nan. Me dalili? Ga sai na Umar yayi ƙari, kuma a ƙarin sun yi sallah a ƙarin, ba wanda ya ja, ba wanda ya ce a tashi. Kaga fahimta Imam Nawawi sai a ƙyale ta da fahimtar Tajuddin Subki. Dan Allah kuna ganewa? Yace haka wa haka sai na Usman da yazo yayi makari, kuma da ya makari har ma an yadda wanda ya sallah a sahun farko ya fi wanda ya sallah a sahu na biyu. To inda za ka yi sallah a sahun farko ko yanzu a ƙarin sai na Usman za ka yi, ko ba haka bane ko? Dan nan ne sahun gaba ko, yana cin akalla ƙarin sayyidina Usmanu da ƙarin sayyidina Umaru yana cin akalla sahu biyar ko malam ko? Yana cin akalla sahu wajen guda biyar. Dan ita ce hanyar da kake bi in zaka je ziyara kabarin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah kuna ganewa ko? Eh, akalla zai kusan, in bai kai nan ba da kaɗan dai, an gane, zai girman wajen nan, in bai kai shi ba to da kaɗan ne ba zai kai ba. Ƙarin inda ake sahu akalla wajen biyar za a yi kafin ka shigo inda asalin masallacin Annabi yake. Dan in ka shigo Raula shine inda asalin masallacin Annabi yake. Dan Allah kuna ganewa? A ga nan maganar na ɗauko ne daman dan anan za ku gane karatun, ko ba haka bane? Yasa na jirkinta zuwa da wannan abin din kenan. To bari mu karasa karatun. Sai ya ce a tausatin rabi'a, gashi nan ƙari na huɗu shine fi ahadil Walid al-Umawi a shekara ta 91. Gashi nan shine kuma za ga mai bulu kenan, shine mai bulu. Kaga yanda ya ƙara shi, shine farkon wanda ya fara yin ƙari daga ɓangaren gabas, wanda a lokacin na gaya muku malamai sun ja da shi. Ku kalli ƙarin da ya mamayo, shine ƙari gashi nan In kuka kalla za ku ga ba ɓangaren da bai bai illa ɓangaren alƙibla shine bai ƙara ba, amma ya ƙara ɓangaren me? Ɓangaren yamma, ɓangaren arewa, ɓangaren gabas. Ɓangaren gabas a lokacin malamai sun ja da shi, sun ce kuskure ne a wannan ƙarin, dan nan ne inda kabarin Annabi yake. Ko kalla ga su can guda uku, ko ba wasu kabarurruka ba, ko ga dan wasu zane da aka yi ba? To kabarurruka ne na Sayyidina Rasulullahi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Dan Allah kuna ganewa? To a nan ya rushe ɗakin Sayyida Aisha, ɗakunan nan na Annabi ɗin, matan Annabi ya rurrushe su, sai ya ƙara ta ɓangaren. A lokacin da tabi'ina, an gane, da tabi'i tabi'ina, wasu tabi'i tabi'ina kai, babu tabi'ai a lokacin, sai tabi'i tabi'ina sun ja da shi, sun ce kuskure ne, dan Sayyidina Umar bai ƙara ta nan ɓangaren ba, Sayyidina Usman bai ƙara ta nan ɓangaren ba, bai kamata kai ba. Amma dole a matsayinsa na shugaba, ba suna ƙarfafa ba, ba shugaba yana da ƙarfin mulki da zai abu ba ya yare magana kowa? Har yanzu suna yi ko ba sa yi? Shi ma ya yare maganar su, amma sun ce ba daidai ba ne. Ka karanta Tahzirus Sajidi min ittikhadhil qubur masajid, da Albani ka kawo wannan masalolin da tarihin nan da maganganun nan da ya kawo akan wannan. Kuma har yanzu malamai suna challenging akan haka ma. Ina fata an gane. Dan Albani ya ba da shawarwari sun kai 10 da ya ce za a iya fitar da masallacin, za a iya fitar da kabarin Annabi daga masallacin Annabi. Duk ya kawo shawarwarin yadda za a yi a cikin karanta diya babba, ya ce amma su ma suka yi kekasa kuru suka share shi, ko ba haka ba ne? An gane. Allah ya datar da mu. Kuna lura ko? Mu tafi ƙari na nawa? Sai ƙari na biyar, shine ya ce at-tawsa'atul khamisa. Ko kalli za ga gashi nan, shine mai kalar kamar purple ko purple kala ko, fi ahadil Mahdi al-Abbasi, shekara ta 100 da ainihin 65. Gashi nan, shine ina yake ƙarin? Za a gan shi daga me? Daga can ɓangaren me? Ɓangaren arewa, daga ɓangaren arewa. Domin haka za ka sa takardar in kana son ka rinka ganewa a haka, dan nan ne alƙibla, ba na ce ma kudu ba. To a haka zaka sa takardar ka ringa ajiye ta a haka, kaga za ka gano ƙarin gashi nan ko, gashi nan daidai inda suka yi shi. To sai kuma tausa'a as-sadisa, shine fi ahadi kayata baya, shine ita ma kuma za a gani gashi nan, shine mai shi kuma za mu ce kofi kala kenan ko, shine daidai da kofi kala ko. Shi kuma dan gangani ne in ka lura ƙarin, shine inda ya yi shi daga gabas, gashi nan daga gabas dan ziriri ko, daga gabas ya yi shi. Kun ga wajen ko? Gashi nan dan ziriri daga gabas ne in ka lura, dan gabas ce idan kai haka kaga takaddarka haka, kaga nan shine gabas. Dan Allah ana ganewa, za ka gan shi gashi nan a daidai nan dan siriri. To shine dan karin da ya shi ma Allah ya sa mu albarka, kuma yana da wannan ladan da muke fata. Ina fata ana ganewa da kyau. Sai at-tawsa'atu sabi'a ko, fi ahdi Sultan al-Abdul Majid, shekara ta 1000, hagabin ya gangaro kenan, ta 1277. Ita ce me? Gashi nan ka lura shine kamar milk milk ko milk, shi ma dan kankani ne gashi nan. An gane? Allah ya sa masa albarka ko. Gashi nan shi kuma shine wanda ya yi shi guda biyu ne in ka lura, da ɓangaren ya taba ɓangaren gabas, gashi a haka, gashi nan dan wani dan ziriri na gaban ƙayata baya ko, gashi nan dan milk milk ko, an gane? Sannan sai kuma ina? Sai ɓangaren arewa ko, ɓangaren arewa gashi a nan daidai daidai nan wajen kenan. Kaga ƙarin da yayi, ya ƙara ɓangaren arewa, ya ƙara ɓangaren gabas. Ɓangaren gabas ɗan ƙanƙani ne, an gane ai ko? An ga wajen ko? Sai ƙari na nawa? Ƙari na takwas, shine fi adil Malik Abdul Aziz, shekara ta 1000. Wannan duk lokacin mu kenan ko? Wanda ke ba mu kai ba ma lokacin, ba mu zo ba duniyar ma a lokacin. Shekara ta 1373, zamanin Abdul Malik baban su Fahad kenan. Na fata an gane. Shine a lura da ƙarin da ya mai, shine gashi nan shi kuma menene? Light blue ne ko? Gashi nan light blue in kai haka, shine inda ya ƙara ɓangaren shi ma tun daga ɓangaren ina? Ɓangaren yamma ko, da ɓangaren arewa ko, da ɓangaren gabas. Sai dai bai kawo daidai kabarin Annabi ba, sai ya tsaya a daidai nan. Aga shi ma ya ji wancan batu kenan, yana da ilimi in ka lura, shi ma bai ƙara ɓangaren ba. Ko kalla, shine light blue gashi nan daidai haka. To sai a tausatul at-tasi'a fi ahdi Khadimul Haramaini, yasa ake ce ma Khadimul Haramaini. Allah ya ji kansa, Allah ya musu rahama baki ɗayan su. Ash-sharifaini, shekara ta 1400, an gane da kyau ko? Da kuma me? Da 14, shine lokacin da aka gina Annabi, shine za a koran nan shi kuma gashi nan ma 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 ƙato, gashi nan ƙato, shine har yanzu ba ya makari ba sama da wannan.
Har yanzu ba ya makari ba. To maganar da su Shehul Islam suka ba da da jumhurin malamai, ka kyala maganar Imamun Nawawi da shi da Tajuddin Subki, shine duk inda aka yi ƙarin nan, malam, masallacin Annabi ne. Kada ka ce lalle in gaje sai ka je can, zaka sawa kanka shakku, kuma ya gaje kai baka da ibada, baka da sallah. Duk ƙarin nan da aka yi gaba ɗayansa, ka ga mamakon ƙarin nan da aka yi. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To duk gaba ɗaya, duk inda kai sallah kana da wannan falalar. Wannan shine magana mafi rinjaye da jumhurin malamai suka yi. Idan ka ɗau ta me ta Imamun Nawawi, kamar yadda na gaya ma, shine kamar raddin da suka fara ba su, an gane, su Shehu na Umar da suka ƙara kenan ba su yi daidai ba kenan, kuma suka rinka sallah a ƙarin, kaga ba su yi sallah kenan ba, su samu wancan falalar ba ko? Sai da na Usmani ya ƙara, an gane, kuma da zai su yi sallah a matsayinsa na liman a wannan ƙarin yake yi, kaga kenan bai samu wannan falala ba. Ba daidai ba ne, ba haka ba ne. To ka lura, barin ƙare ma wani bayani tun daga takardar nan a gaban ka. Zaka ga hinan ya ce ma alqibabul muharrakatu. In an ce qibab, shine wannan yar toliya din da aka yi kamar kubba kubba da aka daddora. Za a ga ta a wannan ƙari da Fahad yayi, an gane, duk gashi nan da wani dan akwaku ko kamar dan akwaku haka da aka yi ko. To nan wajen wata dar yar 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 kubba ce da aka yi, amma buɗe su ake yi. Shine yake suna ake kiransa almutaharrika. Ga sunan guda 27. Idan aka dama kawai computerizing ce kawai, sai ga sun bubbude. Kamar kalli inda dan wannan kokoridan yake na masallacin nan namu gaba ɗaya. To haka suke, kawai da an ga dama ana taɓa su duk sai su buɗe, sai ga rana ta shigo. An gane? Eh, sai ka daga gangadi, sai ga guda 27 ɗin nan duk ana iya buɗe su. Shine ma'ana almutaharrika ɗin nan. Kamar irin motar nan da za ga ta buɗe, ana danna mata rumo sai ga ta buɗe. To haka suke, na fata an gane, ana daddanna su kawai sai su buɗe. Kalli nan, sai ya ce as-salalimul kaharabaiya, shine irin matattakala da suke ce masa skeleto, suke ce masa skeleto ko eskelema ko escalator, escalator suke ce mata, wacce ake hawa in zaka hau sama kenan. In zaka hau sama, masallacin Annabi a sama ma ana hawa. To akwai ta ainihin kaharabaiya wacce sai da laturu take, sai da electrical ce take yi, idan ba wuta ba za ta yi ba, wacce zaka tana ta tafiya ɗin nan su ko. Idan mun hau kawai, idan ka hau kawai malam, ba sai kai tafiya ba, dan a sauƙaƙe ma, ya kawai ta ringa tafiya da kai su su kai ta kai ga sama kawai sai kai tafi. To akwai ta a cikin masallacin Annabi, guda shida ce. Akwai as-salalimu sabita, wacce ba sa motsi kenan, sai dai ka ringa tattaka da kafarka har ka hau. Shine ya ce ma guda 18 ce. Akwai manara, shi ake cewa hasumiya. Manara, hasumiya, kamar yadda ko munan masallacin muna da hasumiya, ga ta na ƴar karama haka. To guda 10 ce a masallacin Annabi. Shine ya ma alamominta, ga ta nan duk inda duk abu komai ya ma alama, ga ta nan duk daga ko ina in ka zagaye masallacin Annabi guda 10 ne. Sai ya ce ma ala abwab, ƙofofi. Nan yana nufin manyan ƙofofin, banda kowace ƙofa a jikinta akwai ƙanana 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 ƙanana, guda 41 ne. Akwai manya a ciki guda 10 ne, akwai kuma wanda ba su kai su girma ba. Ina fatan an gane. To in ka haɗa waɗannan wanda ba su kai su girman ba, su sai ya haɗa ya ce ma guda 41 ne, amma ƙofofin Annabi wajen guda 165 ne. Ƙofofin masallacin Annabi har da ƙananan, dan a jikin ƙofa sai ga ko ta ƙofa ya ƙarama haka, ƙanana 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 ƙanana. Kamar misali manyan da nake nufi guda 10, akwai babu Salami, akwai babu Rahama, akwai babu Siddiqi, akwai babu Hijrati, akwai su babul Baqi'i, akwai babu Abubakar Siddiqi, akwai babu Usmana, akwai asalin masallacin Annabi da muke ta magana yanzu, ina ne aka ƙara, ina ne inda yanzu muke ta tattaunawa ɗin nan, yanzu zaka iya ganewa ga asalin can. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Bari baka wannan, kai ka ba da wannan. To Allah yayi, Allah ya datar da mu. Da Allah jama'a, ana gane karatun da kyau ko? To shine yanzu nan malam yake mai sai da na Usman da zai ƙara, babu wanda ya mun musu. An gane? Wa bima fi tarihil Madina, ya ce ya zo a cikin tarihil Madina, an Umar, daga Sayyidina Umar, annahu lamma faraga min ziyada, Sayyidina Umar lokacin da ya gama ƙarin nan ma, an gane, ƙala, sai ya faɗa da bakin sa ya ce lawinta ilal jibana, da ƙarin masallacin nan zan ƙara shi har ya kai Jibana, sunan unguwa ce. Kamar ka ce yanzu da ƙarin masallacin nan zan ƙara shi ya kai har zuwa mai Na'ibawa. Na'ibawa misali da yanzu ba wajen Kano ba ce? To sai na Umar, Jibana gari ne a Madina, a wajen Madina, a wajen Madina take. Sai ya ce da ƙarin nan yanzu zai kai har zuwa Jibana. Wa fi ruwaya ila Zulhulaifa, kaji ba? Da ƙarin nan zai ƙari zuwa Zulhulaifa, wajen mul 3 ne tsakanin cikin Madina zuwa me, zuwa Zulhulaifa. Kamar yanzu mu ce zuwa cikin gari.
An gane, kamar yanzu mu ce zuwa dai Na'ibawan, in ji Sayyidina Umaru. An gane, Annabi Sayyidina Umar ya ce lakana masjidu Rasulillah, shi ma wannan ƙarin masallacin Annabi ne. Ba kuma wanda ya ce ba haka ba ne. Dan Allah kuna gane hujjojin da Shehul Islam yake ta kawowa kenan. Yace wa bi ma ruwiya, haka na da abin da aka rawaito an Abi Hurairata, daga Abi Huraira, kala ya ce sami'tu Rasulullah, ya ce na ji Annabi ya kula yana cewa lauzi da fi hazal masjid mazida, da za a yi ƙari a masallacin nan iya ƙarin da aka yi, to kana lu kullu masjidi, duk gaba ɗaya masallaci na ne. Sai dai sun ce wannan hadisin bai inganta ba. To amma yi mu dogara da wannan magana ta Sayyidina Umaru, ita kuma sahihiya ce. Dan Allah ana ganewa. Malam ya ce wannan shine hulasar abin da Ibn Hajar ya kawo a cikin littafin sa Al-Jawhar al-Munazzam fi Ziyaratil Qabr al-Mukarram. Malam da yake ce mana, an gane da kyau ko, ya ce wa ma'anahu sahihun, wannan ma'anar sahihiya ce dai, ya shahadu lahu amalus salafi. A duk da ya kawo wannan maganganu, ai na ce ina kawo tsakure. Yace aikin magabata ya tabbata hina zada Umar wa Usmana, yayin da Sayyidina Umar yayi ƙari da Sayyidina Usmana suka yi ƙari fi masjidihi min jihatil qibla. A yanzu mun gani ko, a ɓangaren qibla suka ƙara, da ɓangaren me, da ɓangaren yamma, da ɓangaren arewa. Ya ce fakana ya kifili Imamu, shi muhallin karatunsa da aka tashi yin ƙarin masallacin Annabi an ƙara babin me, an ƙara ɓangaren alƙibla. Shi kuma liman na dai kowane lokaci a ina yake tsayawa? Fi ziyada. To da shi ba shi da falala kenan, a ƙarin ai yake tsayawa ko. Wa wara'ahu kuma as-sahaba, kuma a bayansa akwai sahabbai tun a zamanin Sayyidina Umar, tun a zamanin Sayyidina Usman. Idan liman zai tsaya a gaba, wane ne limamin wannan lokacin, shugaban ƙasar wannan lokacin Sayyidina Umaru, a wannan ƙari yake tsayawa. Sabon Annabi ranka ta gaba za su tsaya a wannan ƙarin, ashe ba su da wancan falalar ko. Malam ya ce fama kanu ya ta'akharuna, ba mu taba ganin sun koma da baya ba, ila al-masjid al-qadimi, sun koma masallaci tsoho, tsohon nan na Annabi, kama ya fa'adu ba'dun nas al-yawma, kamar yadda yanzu wasu haka suke yi, ana rububi a je a tsaya a sahun gaba, sai ga duk an je an noke a cikin raula. An gane, an noke a cikin ainihin asalin masallacin Annabi. Zaka ga sai yasa duk suke ɗaukar wannan matakan na wannan demarcation ɗin da suke sai ta rurrufewa, saboda al'umma sun takura wa kansu lallai wai sai asalin wannan ɗan kokorodon da na nuna muku mai fulolin nan guda 100. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Rububi ake duk inda ka je ka ga wajen ya cika. Saboda me? Wancan fatawa ce malam da irin su Imamu Nawawi suka bayar, wai dan a samu wannan falalar, wai nan ne yake malam ba nan ba ne. An gane, ka tafi ka je sahun gaba ka rububi ka samu sahun gaba ya fi falala kuma a masallacin Annabin, dan ɗin nan ma masallacin Annabi ne, ka je sahun gaba ya fi falala. Dan sai da na Umar nan yake tsayawa ko sabon Annabi ranka ta gabanin suke tsayawa, he wanda bai samu nan wajen ba ne shine kuma za a tafi dai ana yi ana yi. Da ba haka ba ne da sun inkara sun ce za mu ringa sallah inda ba ƙari, inda ƙari ne ba na Annabi ba, ai ba za mu samu wannan falalar ba. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Shehul Islam Ibn Taymiyya ya ƙara da cewa wa qad ja'at al-atharu, akwai ayyuka na sahabbai da maganganu na sahabbai da suka zo bi anna hukumu ziyada, akan cewa hukuncin duk wani ƙari da aka yi wa masallacin Annabi, hukumu ziyadati fihi shine hukumul mazidi, hukuncin ƙarin da aka yi manne yana nan a matsayin duk ƙarin da kai to yana ɗaukar masallacin wancan na asalin na zamanin Annabi da aka ƙara, yana ɗaukar wannan ƙari. Fa yajuzu tawafu fihi, idan masallacin Allah ne ya halatta ya dawafi a cikin nan. Wa tawafu la yakunu illa fil masjidi, tawafi kuma ba yiwuwa sai a masallaci. An gane, eh, la kharijan minhu. Yanzu tun daga lokacin da aka gina masallacin harami, inda ake dawafi ɗan ƙanƙani ne, aka yi ta ƙarawa, aka yi ta ƙarawa, aka yi ta ƙarawa. An gane, mutum ainihin wato 50,000 suka ce yake ci wannan wurin. An gane, a wani masallacin Annabi ila ahir kalamihi al'ati, har zuwa ƙarshen maganganunsa. Nan gaba malam ya ce zai tattauna ma in ka zo mas'ala ta 9 a cikin shi wannan littafi, wanda ba sai na karanto ba ni ma, ba sai mun ɗauko masalan mun tattake ta batun daga shi ya ɗan mana tsakure a nan mun fahimta, kowa yanzu ya waye. Fahimta, sai da na Umaru, sai da na Usmanu, sabon Annabi suna nan ranka takab, kuma a ƙarin nan suke sallah, rububi suke su zo su yi sallah a sahun farko, kuma nan ne ƙarin. An gane, sun tabbatar za su samu wancan falalar, sun tabbatar ƙarin nan dan su ne ɗalibai na farko. An gane, yau da haka fatawar Imamu Nawawi da Tajuddin Subki sai ka ƙyale masu ita. Allah ka datar da mu. Bari mu ƙarasa hadisin ko in yaso sai mu tsaya a nan wajen. Malam yake cewa Khairun min alfi salatin fi ma suwahu. An gane, sallah a cikin wannan masallaci nawa ya fi sallah 1000 a cikin wani masallaci ba wannan ba, illa al masjid al harama, sai masallaci harami. A masallaci na harami shine akwai ruwaye da suka zo cewa salatun salatun, ruwaya ainihin Jabir kenan da ta zo a cikin Ibn Majah, salatun fi masjidi afdalu min alfi salatin fi ma suwahu illa al masjid al harama, wa salatun fil masjid al harami afdalu min mi'ati alfi salatin fi ma suwahu. Masallaci, sallah da aka yi a masallacin Annabi tana daidai, ta fi sallah 1000 da za ka yi a wani, sai masallacin harami. Shi kuma masallacin harami yana da ya fi sallah 100,000. In kai sallah 100,000, ta fi sallah 100,000 da za ka yi a waninsa, wato hannun annabi ake nufi. Masallacin harami ya fi na annabi, shi kuma masallacin Annabi ya fi Baitul Maqdisi, kamar yadda ya zo a wata ruwayar. Ga ta can ruwaya Abu Darda'i kenan, shi ma isnadin sa hasanun ne. As-salatu fil masjidil harami, sallah a masallacin harami, bi mi'ati alfi salatin, Allah ka ƙara mana arzikin zuwa, tana daidai da ainihin wato falalatta sallah 100,000. Wa salatu fi masjidi, sallah a masallaci na, bi alfi salatin, daidai take da sallah 1000. Wa salatu fi baitul maqdisi, sallah a baitul maqdisi, bi 500 salatin, sallah 500. Kaga masallacin Annabi ya fi nan, shi can 1000, nan kuma 500. Dan Allah ana ganewa? Eh, shi ma Allah kai mana arziki, dan yana hannun Yahudawa yanzu. Musulmi ba su isa ba sai gangan ko su ce bari mu tafi ziyararsa. Ya halatta ka tafi ziyararsa. Ina fatan ana ganewa da kyau, amma har yanzu ba mu isa ba. Allah ka kwato mana shi, Allah ka kaddara mana yadda muka je haramin Allah, muka je haramin Annabi, muka ziyarce shi, ma mu samu damar ziyara. To waɗannan hadisai, malam ya ce shi ma wannan hadisi hasanun, yana da darajar hasan. Wannan hadisi na Abi Hurairah da Imam Tirmidhi ya kawo, muttafaqun alaihi, an hada kansa. Ai Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada kansa. Hadisi ne gangariya. Akwai ayyuma guda 14 da suka rawaito wannan hadisi. Min haga fiqhun hadisin, minha ma bawwaba lahu al-musannafu. Kadan daga cikin fiqhun wannan hadisi, babin da Imam Tirmidhi yayi da ya ce bayanu ayyul masajid afdalu, da ya mana bayanin wani masallatai ne suka fi falala. Wa huwa shine annal masjidil harama, masallacin harami, afdalul masajid alal itlaqi, masallacin harami ya fi dukkan masallatai falala gaba ɗaya, mana hannun Annabi har Baitul Maqdisi kowanne. Daga shi kuma fa sai masallacin Annabi, sai kuma ka ce me? Sai masallacin Baitul Maqdis, masallacin annabawa kenan, masallacin Annabi Dauda, masallacin Annabi Sulaimanu. Dan Allah ana ganewa, masallacin annabawa da dama duk sun yi sallah a ciki. Fikihu na biyu, an nuna ma falalar sallah a masallacin harami, an keɓance ta da cewa bil masjidi, ba kamar yadda wasu suka ce duk harami ba. Ana ganewa da kyau ko? Anan ma mafi yawan jamhurin malamai sun tafi akan iya inda aka ƙara masallacin harami nan ne falalar take, banda harami gaba ɗaya. Allah ku ringa kiyayewa. Wato harami, in an ce haram, inda Allah ya haramta ai farauta, ya haramta ai wasu ayyuka ko waɗansu abubuwa na sabo, ba lallai sai masallacin Allah ba. An gane, kamar yadda na gaya muku, duk sun ja layi. Annabi ya faɗa, ya ce daga dutse kaza zuwa dutse kaza, daga waje kaza zuwa waje kaza, dama annabi ya faɗa. To duk yanzu sun je sun sa alamu a wajen. Duk inda ka shiga nan wajen harami ne. Wasu malaman sun ce wai hannun wajen falalar, aka ce a iya masallacin ne kawai. An gane, idan hisa sai ga mutane sun noke, sun ki zuwa masallacin Allah harami sallah. Duk masallacin da suke cikin Maka, wanda suke cikin harami, kamar yanzu masjidin Bin Laden, sai ga wani ya fito daga hotel ɗinsa ya shiga masjidin Bin Laden ya yi sallah a ciki. In kai magana ya ce ai irin wannan fatawa yake ɗauka, kawai da sun ce ya ummul harama, kuskure ne. An gane, fatawar jumhurin malamai yake ɗauka, ba fatawar wani malami ƙwaya ɗaya ba. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Shine a nan malam yake gaya ma. An gane, ya ce ainihin am ya ummul harama kullahu kama huwa rajihu fi khilafun. Malam ya ce akwai ainihin wato saɓani, wanda yake rajihi iya masallacin Annabi. Na fata ana ganewa da kyau ko? Amma wasu sun ce ya ɗau ko ina, duk ko ina daga cikin harami, in dai harami ne ba sai masallacin ba, in kai wannan sallar kana da falala. Wa minha, daga ciki akwai bayanin cewa me falalar sallah a cikin masallacin Annabi, inda ita ma tana lullunkuwa ko sama da 1000 idan ba masallacin harami ba. To shi ma wannan an gane an yi saɓani ko shin a zamaninsa ko hadda ƙari? Mun ji magana da tafirin jaye ko hadda ƙari. Ai duk mun ji wannan jawabin. Hadda ƙarin nan da aka yi, to nan ne duk yana ɗaukar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce da fikihu na huɗu, wannan hadisi yana nuna mana Makka ta fi Madina falala kenan.
Saboda me? Saboda sallah a masallacin harami ko? An gane da kyau ko? Ya fi me? Ya fi sallah a masallacin Annabi. Hadha huwa ra'ayul jumhur, wannan shine ra'ayin mafi yawan malamai, jumhurin malamai, wa huwa al-haqq. Muhammadu Yusuf ya ce wannan ita ce magana ta gaskiya, amma an samu sun saba da haka, kamar Imam Malik ya saba, ya ce a an gane kamar taƙiƙin hakan zai zo, ya ce masallacin Annabi ya fi shi, saboda shi ma ba cewa yi masallacin Annabi ba, cewa i. Sai malamai suka ce to ai an tattauna, inda aka binne Annabi ya fi falala a duk duniya, ya fi maka falala. To haka shi ma cewa inda aka binne Annabi. Sai wasu malaman suka ce to ai an samu, duk da cewa malamai sun ce ba dalili, inda aka binne Annabi an ce ƙasar da aka binne Annabi daidai gurin nan inda aka halicci Annabi, daga Ka'aba aka ɗauko ƙasar aka halicci Annabi. To an ce daga Ka'aba aka ɗauko shi aka halicci Annabi, to kaga inda aka binne Annabin ma ƙasar ta ina ce? Ta Ka'aba ce. Amma nan duk malamai sun ce dai babu hujja, babu dalili. To magana ta gaskiya dai jumhurin malamai ai sun fi Imamu Malik. Ina fata an gane. Imam Malik sai ya ce a'a, daidai kabarin Annabi ya fi ko ina falala. Ina fata an gane. Sai suka ce to ai ba a magana ake kabari ba ko ƙasa, ana magana ne akan masallaci. Shi kuma tunda me ya jawo maka ɗaukaka? Masallacinta na harami. Ina fata an gane ko? Kamar yadda me ya jawo Madina ƙarin ɗaukaka? Masallacin da kuma binne Annabi a Madina. An kiyaye da kyau ko? Allah ƙara datar da mu. Mu karasa. Qala Abu Isa wa lam yadhkur Qutayba fi hadithihi an Ubaidillah. Yace Qutayba bai ambace an Ubaidillah ba, kai tsaye cewa ya an Malikin aiko, inna ma zakara an Zaid, kurin ya ambata mana sai ya ce an Zaid bin Rabahin, bai ce an Ubaidillah ba, sannan an Zaid bin Rabahin, sannan an Abi Abdullah al-Agharri. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun. Wa Abu Abdullah al-Agharr, Abu Abdullah al-Agharr sunansa ismuhu Salmanu, sunansa Salmanu. Wa qad ruwiya, haqiqa an rawaito an Abi Huraira, daga Abi Huraira, fi min ghairi wajhin an Annabi. Wannan hadisi na Abi Huraira an rawaito shi daga hanyoyi da yawa, ai ma'ana sabon Annabi masu rawaito shi da yawa daga Annabi, ba lallai daga Abu Huraira kada aka rawaito wannan hadisin ba. Gashi kuwa shine ya ce ma wafil babi, a wannan babi, an Aliyin, sai da Ali ya rawaito wannan hadisin, sai dai ruwayar sa da'ifi ya ce. Wa Maimunata, matar sayyidina Rasulullah Maimuna ta rawaito wannan hadisin, sahihi ne, ruwaya tana cikin Muslim. Wa Abi Sa'idin, Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito irin wannan hadisi, ruwayar Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito ta. Wa Jubair bin Mut'im, da Jubair dan Mut'im, ruwayar sa sahihi ya ce, an gane. Wa Ibn Umara, da Ibn Umar, ruwayar sa sahihi ya ce, tana nan a cikin Muslim. Wa Abdullahi bin Zubairi, da Abdullahi dan Zubair ya rawaito irin wannan hadisin, amma ruwayar sa mai daraja hasan ce. Wa Abi Zarrin, da Abi Zarrin ya rawaito irin wannan hadisi, shi ma ruwayar sa sahihi ya ce. Kaji sabon Annabi guda bakwai a cikin waɗannan kada da ruwaya Abu Huraira ɗin nan, kaga sabbai wajen guda takwas. Sai yasa ya ce ma wa qad ruwiya an Abi Huraira min ghairi wajhin an Annabi. Shi kansa Abu Huraira din, bayan shi sabbai sun rawaito, a karan kansa Abu Huraira din an samu ɗaliban sa da dama da suka rawaito daga wajensa. Hadisi ne sahihin, Allah kaddara mana gobe mu dora. Allah ka sa masa albarka abinda muka karanta. Idan kana son wannan ainihin sakanin din, kai ma ka ƙara samu, dan yana da kyau din samun nan zai ƙara wayar da kai diran da Allah ka iya zuwa kai ma sai ka ba da ₦5 ɗinka, ₦50 ɗinka sai ya ma. Ina fata an gane. Dan haka yiwo mana zaka ga zaka ƙaru sosai ma kuwa dangane da masallacin da ƙaruwa ta diran da Allah ya kai kai ma ka waye, ka dan fahimci wasu abubuwa, ko ba haka ba ne? Kai tsaye, kai tsaye. Kamar yanzu misali nan ƙofa ta farko nan ana ce mata Babu Fahad. Wannan ƙofar ta nan kenan, daidai nan, wanda yana zai taimaka ma in ka bi ta kai tsaye zai kai ka har zuwa masallacin, asalin masallacin Annabi. Kamar idan ka bi nan, ta nan wani sa'in muke shiga in kana son ka je, an gane wajen, dan ko ina an sun rufe shi, nan wajen akasari ba sa rufewa. To in ka bi ta nan wajen zaka je har Raula da shauransu. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka ƙara ainihin wato datar da mu da ziyarar haramin Allah da haramin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Kaga zan manta, bawan Allah nan Abu Ishaqa ya ce aiwa ainihin wato Salisu Yunusa, Alhaji Salisu Yunusa, ai ma addu'a domin ya sai mana wannan ainihin makarfon din. Kuma.
Kuma yake gaya mun cewa ya daɗe yana yawan yin alkhairat irin waɗannan. To yana da kyau, in ba ku manta ba, shi nake ce ma Turmuzi, tun Turmuzin ma da ya sai mana, ina fata an gane. To gaskiya ai ma addu'a dan Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya mu bukatunsa. A gaskiya ni ma kaina yana kyautata min da yawa, da shi da Alhaji Muhammadu, gaskiya suna kyautata min, ai musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Domin an ce in ka kasa yi wa mutum, ainihin ka kasa saka mar ya abin da ya yi ma, to ka lazumci ma addu'a. To babu abin da za mu yi musu sai addu'a, dan ba abin da za mu saka musu da shi sai dai mu taya musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ka biya musu bukatunsu, Allah ya ƙara musu arziki da ƙarin albarka, Allah ka ƙare musu albarka a rayuwa, Allah ka ƙara musu albarka a rayuwa. Allahumma ghfir lana warhamna wa hadina wa afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wa hadina wa afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.